بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد. كتاب الجهاد، littafin jihadi. فما هو الجهاد؟ الجهاد هو الدعاء إلى الدين الحق. الجهاد هو الدعاء إلى الدين الحق. Kai kira zuwa addini na gaskiya tabbatacce, shine abin da ake ce aljihad kenan. To jihadi ya kasu kashi nawa? Yanqasimu ila mujahadati nafs wa mujahadati shaitan wa mujahadati fusaq. Ya kasu kashi uku. Mujahadatin nafs, ka yaki kanka. Yakar kanka kuma yana da matakai guda uku. Nan komai ke kwancewa in aka yi aiki da waɗannan abubuwa, matsaloli za su zo cikin sauƙi. Mujahadatun nafs, ka yaki kanka a cikin me? A cikin abu uku. Ka koyi ilimi, ka yi aiki da shi, ka karantar da wani. Mujahadatun nafs kenan. Ka yaki kanka, ka raba kanka da girman kai da kiwuya da dakikanci, ka je ka yi karatu. Karatu kuma sai ka yi karatu wajen waɗanda suka san kan karatu, yadda ake karantar da karatu. Amma don ka je ka yi karatun jami'a, aka baka syllabus aka yi karatu, baka fahimci addinin musulunci ba. Dukkanmu baki ɗaya, arewa baki ɗaya, kowa ya addinin musulunci ka sha shi ne a mama. Shi sa kana son addini, kana kishin addini, to dan kana son addini baya nuna cewa ka san addini fa. Kana kishin addini baya nuna cewa ka san addini fa. Sai ka je ka karanta addini inda ake karanta shi, ka san ilimin addinin musulunci, sa'an nan ka yaki kanka, ka yi aiki da abin da ka koya ɗin, sa'an nan ka yi haƙuri ka karantar da wa'yansu. To wannan shine mataki na farko. In baka ci nasara ba akan wannan jihadin, ba za ka taba ci nasara ba a cikin saurafa. Za ka ga mutum yana jin girman kai, ya je zauna ya karanta littafi, ya iya lahallari, Ashmawi, ya karatu, yana jin girman kai. Amma tun da ya yi boko, ya iya turanci, ya shiga jami'a, ya fito, duk inda ake magana musulunci za a je a yi presentation, a kaddamar da paper, a yi maganganu rudu, duk a tashi an kasa fahimta menene addinin. Kuma yana ji shi musulmi ne, a mama ya sha yadda kowa ya sha mama a mama. To dan kana son addini, wallahi baya nuna cewa ka san addini, sai ka je ka yi karatu. Dan ka yi karatu syllabus baya nuna cewa ka fahimci addini, ka ci jarrabawa, ka gama, ka fito. Ba za ka yi zama ka karantar da mutane ba, ba ka iya jan baki ba, ba za ka yi komai kaza kaza ba. Amma duk inda za a yi taro za ka yi zuwa ka yi presenting, ka je ka kaddamar da paper, a yi tafi, a yi isowa, a yi menene da menene. Amma shaidan ya sa ma girman kai, ka kasa zuwa ka yi karatun addini. An fahimta? Jihadun nafs wa yanqasim ila thalathati aqsamin: an tujahida nafsaka ala ta'allum ad-din, wa an tujahida nafsaka ala al-amali bima ta'allamta, thumma tujahidu nafsaka bis-sabri ala ta'limi ghayrik. Sa'annan jihadin mai shaidan. Shaidan kuma iyakarsa hanya biyu ce. Ka yaki shaidan dangane da wasuwasin da yake kama a cikin addini, ka yake shi, ka rabu da wannan. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun fasta'iz billahi. Mataki na biyu, ka yaki shaidan akan shahawa da yake kawo maka, ya sa maka sha'awan kaza, ya kwadaita ma kaza, ya kwadaita ma kaza.
Ka san kana da shari'a, ka'ida da kake rayuwa a kai. Addinin musulunci ya kayyaje ma komai. Allah ya sa ya halice ka, yasa wannan shahawa da Allah ya saka muna alama ce, hanya ce fa da mu samu saduwa da Allah madaukakin sarki. Amma sai wanda ya sani, in baka sani ba sai zama maka sababin halaka. Shahawa ba haka ba ne ba, kana sha'awan mace, kana sha'awan kuɗi, kana sha'awan kaza, kana sha'awan mulki. Addinin musulunci bai ɗaure ka ya hana ka yin sha'awa, tunda Allah ya saka maka sha'awa ɗin, ma'ana sha'awan tana akwai amfani kenan. Amma ya ce maka ka yi aure, ya hana ka yin me? Ya ce maka ka yi sana'a, ka yi kasuwanci, ka yi noma, ka yi aiki, ka yi aikin albashi, amma kada ka ci riba, kada ka tara haramun. Saboda mai Allah yana son ka, haramun nan da kake nema kana tarawa kana halakar da kanka ne. An fahimta? Saboda ɗan adam Allah ya halice ka da fitira, akwai fitira a cikin jikinka. In ka saba ma wannan fitira, kai kanka baka jin daɗi, ko da addini bai ce ma komai ba. Yanzu yanzu nan ka je ka saba wa Allah, da daddare ka kwanta ba za ka iya bacci ba, wannan tunanin sai ya zo maka. Ko dabba in ta yi sabo ta sani. Mage in ka bata abinci, sai in ka ba shi ya zauna, in ka ba shi abinci sai ya me? Sai ya zauna me? Gabanka zai zauna ya ci abincin, amma ya sata nama fa sai ya gudu ya je ya buya. Haka kai ma in ka saba wa Allah, jikinka na fada ma fitiran da Allah halicce ka ba ka yi daidai ba, shi yasa ba za ka samu hutu ba sai ka yi istighfari. Amma kai aikin alkhairi sai ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta, kana murna. An fahimta? Iyakar shaidan hanya biyu ce: ka kawar da shubaha da yake sa maka cikin addini da waswasi, sannan ka yaki shaidan, ka hana shi kawo maka mai shubaha a cikin addinin, sha'awa. Ka yake shi kan kauce ma sha'awa. Duk sha'awar da shaidan ya saka maka, abin da kake so ɗin nan, akwai hanyar da zaka samu ta halal da zaka ji daɗi. An fahimci wannan? To sa'an nan ka yaki azzalimai. Shi kuma mataki nawa ne? Falyughayyirhu wa in lam yastati wa in lam yastati wa zalika adhaful imani. Wajen fa bi qalbihi ɗin nan ake samun kurakurai. Fa bi qalbihi, mutane ne fasikai ne, zalama ne, azzalimai ne, kuma sai ka je kana aikin da tare da su, kuma ka ce ai kai kake abin cikin zuciyarka. Ya zai ya sani? Ya zai ya sani? Da rawaninka da kominka da ya waya ya kira ka ko sallah za ka yi, sai ka bari ka shiga da gudu ka je. Saboda me? Kar a yanke maka albashinka, kar a raba ka da ofis. Wannan ofis da kake zama akwai a fitina a ciki. Duk ofishin da ya sa ka bar addinin Allah ko shari'ar Allah ya zama ka masifa, ya zama ka bala'i. An fahimci waɗannan abubuwa baki ɗaya? To sa'an nan sai aka ce kuma jihadi ɗin nan da kake gani yana da matakai. Jihadun nafs, dalilin shi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, alaysa kadhalik? Sa'annan jihadun da'awi, jihadi na da'awa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shine jihadul mene kenan, fasikai da azzalimai da menene da menene. Sa'annan na uku, jihadun bina'iyun, jihadun bina'iyun, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wannan ɓangare shine inda aka samu kuskure wajen musulmai baki ɗaya. Duniyan nan sai da ta zauna shekara 1000 hannun musulmai, duniyan nan ba ta zauna lafiya ba abin da ya samu mutane. Musulmai ba abin da suke mallaka sai takobi, sai wukan yanka tumatiri da albasa. Ba haka ba ne ba? Sai takobi, sai mai, sai kibiya, sai baka, da su ake. Alaisa kazalik? Suwa suka kirkiro AK-47? Suwa suka kirkiro bindigogi? Suwa suka kirkiro makaman kare dangi? Suwa suka kirkiro bama-bamai? Saboda me? Me zafi? Aljihadul bina'i shine mu tanadar makamu makamai, mu koma noma, mu wadatar da kanmu, ba mu buƙata wajen kowa. Muna da masana'antu, muna bukatan kanmu.
A cikin fiqhul maliki ko ishmawi ko izziya ko menene, ma'ana in ba mu wadatu da waɗansu abubuwa ma juma'a ta faɗi akan ya zama na muna da masana'antu da muke kera komanmu, muna noma, za mu yi cin abinci, muna da tufa, muna da komai da komai. Amma addinin da kake yi din ba za ka iya yi ba sai ka nemi taimakonsu. Daidai da sallah ba za ka iya sallah ba sai ka nemi taimako wajen bature. Sallah cikin sharuɗan sallah shine mai sutratul aura, suturce al'aura. Dukkan mu baki ɗaya rigunan da muke saye da shi Kano aka yi su? Eh? Eh? Ma'ana kana son tufa sai ka je kantin kwari ka saya, shi kuma ina ya kawo daga kamfani, kamfani ina ya samo daga kaza, kamfani ina kaza kaza kaza, ƙarshe ina zaka tiki? China. Kana son makaman yaki ba ka da shi sai ka je wajen wa ka saya. Don Allah hankali ya zo cikin wannan. Wanda za ka yi haka shi za ka je sayar ma makamai. Ba za ka iya komai ba sai ya sayar ma makamai. Sa'an nan kuma kai ka san wane ne su wane ne ‘yan lelen shi, zai ba su makamai yadda suke so, irin wanda suke so, amma kai baka isa ka san ma me suke mallaka ba. Su ko sun san me aka sayar maka, yaya yake. Ba haka ba ne ba? Za a yi yakansu. Sai mun yi wa'annan duk mun bukaci mun wadatu da kanmu, muna iya ci da kanmu, muna iya shayar da kanmu, muna iya sana'anta komai da komai namu. Sa'an nan shine aljihadul bina'i kenan. Sai an gama aljihadul bina'i, sa'an nan za a tashi aljihadul qitali. In aka ce alqitali yana buƙatar me? Me yake buƙata? Makamai. Yana buƙatar me? Makamai. Su ake mallaka makamai a duniya yanzu? Su ne. An fahimta? To shi yasa babban kuskure muke kai, muke wahal da kanmu, muna tada hankalinmu, muna jefa kanmu a cikin halaka, a cikin abubuwan da muna ɓata sunan addinin musulunci. Duk hayaniyan da ake ƙasashen larabawa din na fa wayan wasan kwaikwayo da shiri ne aka yi wallahi. Duk wayannan hayaniyan da ake ƙasashen larabawa shiri ne aka yi. Me ake nufi? A ɓata sunan musulunci, a rage yawan musulmai. Abin da ake buƙata kenan, ba la aqalla wala aksar. Sai a jefa muku fitina ku je Afghanistan sun gama, Iraq duk tarihin da aka tarihi Baghdad, manya-manyan malamai hadaran da aka yi Iraq ina suke yanzu? Aka zo Dimashq, kan tarihi Dimashq Ibn Asakir, manya-manyan malamai hadaran da aka yi Dimashqa, yanzu Suriya ta zama mai ga Yaman ga mai duk da manufa aka yi da gangan aka yi. Kada ka yaudaru ka mai da kanka ba gidaje baka san abin da duniya ke ciki ba. An fahimta? To jihadi kenan waɗanda ake faɗa ko? To wai jihadin ma yau yaya aka faro shi ne? Yaya aka fara jihadi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Dan Allah ka ji ma farkon yaki. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbi Allah rabbuna Allah. Ba wani laifi suka yi ba, sai dai suka ce Ubangijinmu shine Allah. Yanzu mutum ya ce ubangijin shine Allah, laifi yayi da zaka yake shi, ka kashe shi, ka kore shi gida? Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi 'aqibatul umur. Yanda aka fara yaƙin kenan. Don Allah ina mana uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Ai waɗanda ake yakansu ana zalunta su ana karkashe su, an ba su izini.
Lokacin da ba ba su izini ba, in sun ce ya manzon Allah, manzon ce ba ba ni izini na yaki ba. A lokacin zuma suke ba su suna sha? Ba abin da ba su yi a ce a'a ba a ba mu izini ba. To izinin kenan, uzina lillazina yuqataluna. Saboda me? Bi annahum zulimu, ai an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah mai iko ne, Allah zai iya taimake su, ya ba su nasara, ya ba su rinjaye, ya ba su cin nasara. Su ne wane ne? Allazina ukhriju min diyarihim, wayanda aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su bi ghairi haqqi, ba da wani laifi ba, ba wani haƙƙi ne sa aka kore su ba. Menene laifin? Illa an yaqulu rabbuna Allah. Laifin shine sun ce Ubangijinmu shine Allah. Laifin da suka yi makafirai kenan. To Allah madaukakin sarki shine buwaye gagar misali. Sai sa ya sa ya kawo, sai Allah ya sa suka fitinu da juna. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah ya sa kowa na shakkan kowa ba. Na kera har na kai kerau, ka kera har ka kai kerau, kana shakka ta ina shakkan ka. To sai mutane suka zauna duniya lafiya. Har ana da kasa ba za su taba haɗuwa ba fa. Wannan na ganin wannan bai isa ba, wannan na ganin wannan bai isa ba. Sai yasa wannan sai ya tura, ya kashe kuɗi, ya tura mutane a je ana binciken asiri, wannan ya ƙarfin sojan su yake, wannan ya technology su yake, wannan ya siyasa su take, duk ana kashe kuɗi. Wayannan kuma su ma suna aikawa. Saboda me? Ka kera abin da kake son duka kera, to me kuma yake baka tsoro? Sa'an nan kuma musuluncin da ba abin da suke mallaka din su ake jin tsoro, su kuke jin tsoro. Saboda me? Saboda Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Duk ƙarfin da suka yi, kayan da suka tara da menene da menene, in aka sake ɗaya sai duniyar nan ta tashi ne makaman kare dangi. Da wane da wane da wane da wane da wane su ne suka fi kowa ƙarfi a duniya. Sai Allah ya sa suna kara, kowa na ji da kanshi kuma kowa na shakkan kowa. Ba wanda ya isa ya kaɗaita da ƙarfi a duniyar nan shi kaɗai. Allah ya jarrabe su da wannan. In ba don haka ba, da ba za a zauna lafiya ba, za a zauna ba, da duniyar ta kusa tashi. An fahimta? Saboda me? Saboda dukkansu zalunci suke yi. Dukkansu zalunci suke yi. Suna faɗar cewa demokradiyya, ina ma na demokradiyya? Eh, yanci. To wallahi tallahi ƙarya ne. Ina yanci? Duk wanda yake zaune kasanka yana da yancin da zai yi abin da ya ga dama manyan ƙasashen. Amma sauran ƙasashen duniya kuma fa kana aika ana musu me? Ana kakkashe su. Yanci ɗin nan ta ba ya mace yanci ta yi tafiya tsirara a ƙasashen Turai. Wannan yancin ta hana wacce ta sa hijabi, sai a ce a'a ba a yadda ba. Yanci ba ɗaya ba ne ba. Tunda yanci ta ba wannan yanci ta yi tafiya tsirara, to yanci ɗin nan sai ta ba wannan kuma yanci ta yi hijabinta. Yanci kenan. To me yasa wani yancin yafi wani yanci? To sannan duniyar nan duk baki ɗaya in za ka yi lissafin su, ɗayan abu biyu ne: insani mai mutunci ko mai bambanci, apartheid kenan. Insani ko kuwa wannan ba duniya duka ba ne ba, ko kai kanka a cikin gidanka za ka yi zamowa mai mutunci, za ka yi zamowa mara mutunci. Duk sa'an da kake ganin kana da hakkoki kan matarka, ita ba ta da waɗannan hakkoki a kanka, lasta insani, anta anani. Duk sa'an da kike ganin ɗanki ya je ya auro ya ya kawo gidanku, kina yi mata abin da ba kya son a ji ‘yarki ita ma an yi mata can, to ba mai mutunci ba ce ba, ke mara mutunci ce. Duk sa'an da ka ce duk wanda ke kasarka yana da cikakken ‘yanci a kare shi, ba abin da zai same shi, amma sauran ƙasashe ba su da ‘yanci, ka aika a kashe su, ba mutunci ba ne, rashin mutunci ne. Ana fahimta? Ko maganar ta yi tsauri a tsallake a tafi. A tafi? A tsaya nan? Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, shine sai Allah ya sa kowa na shakkan kowa. Kowa ya mallaki abin da zai mallaka, kuma kowa na shakkan kowa. Ba haka ba ne ba? Ba dan Allah ya kawo wannan ya ratsa tsakanin su ba, lahuddimat sawami'u wa biya'un, da an rusa gidajen ibada.
Albiya coci, gidajen ibada kenan. Wasawami inda yake kebancewa, sawami biya inda ake wurin gidan ibada kamar cocina. Sawami inda rahibin ke kebancewa ko kan dutse shi kadai yana ibada. Wa kana Jurayjun fi maza sauma'atihi, alaysa kadhalika? Wa kana Jurayjun fi sauma'atihi, can inda suke kebancewa suna ibada. Tudi'u zalama bil asha'i ka annaha manaratu mumsi rahiban mutabattili. Wai tana haskake duhu, ka ce wajen inda rahibi yake yankewa ne yana ibada an kuku na fitilu. Su ne biya'un. Wa salawat, as-salawat wajen ibadan Yahudawa kenan, ana ce da shi salota. Wa masajidu yuzkaru fi ismullahi, da masallatai da ake ambaton Allah madaukakin sarki kathira da yawa. Eh? Ban ji ba? Biya'un wajen bauta ne mana. Biya'un da sawame na wajen bautar nasara ne. Biya'un kamar ka ce coci, suma'a kebantaccen wuri inda yake shiga wajen. Yi ne suma'a. Ka manta kisan Jureju ne? Ca kake bai'un kasuwanci ne? Ba Kano ya saba da kasuwanci, ba abin da ya sani sai kasuwanci. Eh? Dukkan sojajen bauta ne mana. A'a, biya'un ba wajen bauta ba ne ba? Eh, na nasara. Salawat salota wajen na Yahudawa, masajid na musulmai, kasan na musulmai aiko shine me? Shine masallatai. Yuzkaru fi ismullahi kaseeran. Ashe masallaci ana ambaton Allah ne da yawa a ciki, ba ana zuwa wasanni ba ne, ba ana zuwa kasuwanci ba ne, ba ana zuwa shagala ba ne. Ana zuwa ne a kadaice, a kebance, ana bautawa Allah. Kana kasuwancinka da an kiran sallah minti 15 da zaka zo liman a tada ikama a idar da sallah, sai kuma a zo ana ta hira ana kasuwanci kuma a cikin masallaci. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Wallahi tabbas dahir babu ko shakka Allah zai taimaka ma wanda ya taimaki addininsa. Saboda mai? Inna Allah laqawiyyun, tabbas Allah madaukakin sarki wallahi mai ƙarfi ne, azizun buwayayye ne. Su wane ne wa'annan da Allah zai taimaka musu? Allazina in makkannahum fil ardi, wa'anda in muka tabbatar da su a doron kasa, muka ba su iko, muka ba su mulki, ya zama chairman na local government, ko ya zama commissioner, ko ya zama gwamna, ko ya zama minista, ko ya zama mataimakin shugaban kasa, ko ya zama sanata, ko ya zama majalisa, ko ya zama shugaban kasa, me ake nema su yi? Makkannahum fil ardi, ko suka zama sarakuna, ko 'yan kasuwa, ko kai a gidanka in Allah ya tabbatar da daga-daganka, me ake neman ka yi? Aqamus salata, su tsayar da sallah, a kula da sallah, da masu kula da masallatai, da masu kula da limamai da ladanai wajen sallah. Aqamu as-sala, ba a ce su yi sallah ba, su tsayar da sallah, an kama kenan dindindin har mutuwa, ba wasa ba tsakai. Ku kula da sallah fiye da yadda kuke kula da siyasar ku. Wa atau zakata, su ba da zakka. Kai da ka gaji dukiyar ubanka, ko kai kasuwanci, ko kai noma, ko ka tara kuɗi, aka ce ka ba da zakka, yaushe zaka je kana ɗeban dukiyar al'umma kana azurta kanka, su suna wahala? Yaushe zaka samu kwanciyar hankali? Wallahi duk wanda ya ɗebi dukiyar al'umma don ya ji daɗi su su sha wahala, don ‘ya'yansa su ji daɗi ‘ya'yan mutane su sha wahala, don matan su ji daɗi matan mutane su sha wahala, wallahi tallahi yana wahal da kanshi, ƙarya yake yi. Allah ba zai taba sa ma kwanciyar hankali ba, balle ma ka ji daɗin. Kai da jin daɗi har abada don ka yi zalunci. Allah bai da zalunci ba. Wayanda kake zalunta ɗin nan ba su suka haramta zalunci ba. Allah ya halatta zalunci, kuma ka san Allah ya fi ƙarfin ka, kai kanka ka sani. Babu wanda ya taba zaluntan bayi shi ya tsira fa. Babu wanda ya taba ɗeban dukiyar al'umma don ya ji daɗi Sanadiyan jin daɗinsa al'umma ta tagayyara, ta shiga wahala. Wallahi tallahi ba za ka ji daɗi ba. Allah bai yarda da zalunci ba. Sai dai ka ce kana jin daɗin ka sa riga mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka gina gida mai tsada, amma zuciyarka in ka je ka kwanta sai ka sha magani bacci ya zo maka. Allah ya haramta maka wannan. Dukiyar da ka mallaka aka ce ka fitar da zakka ka bayar. Mai ina ma nan wannan? Gwamna shekara ya fitar da zakka ya bayar, sarki ya fitar da zakka ya bayar, masu mulki, masu kowa ya fitar da zakkar dukiyarsa ta halal ya bayar. Da yaushe zaka samu daman zuwa ka ɗebi dukiyar mutane ka azurta kanka? Haramun ne, bai halatta ba. Wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari. Suka wa amaru bil ma'rufi, suka yi umurni da ma'arufi, abin da shari'a take so. Suka yi hani ga barin abin da shari'a ba ta so, shine almunkar kenan ko. Ba su gayyato munkari suna koran ma'arufi ba fa. Walillahi aqibatul umur. Kowa ya kasa kunninsa ya ji, masu mulki da masu siyasa da masu dukiya da malamai da maza da mata, duk abin da kake ciki fa lillahi aqibatul umur. Ƙarshen al'amari lillahi, mallakan wane ne? Sai ya ga dama. Duk abin da ka je kai, kana abin da kake yi, za ka iya yin abin da ka ga dama. Akwai abubuwan da Allah ya baka dama. Duk abin da ka kana cewa zan yi ko ba zan yi ba, abu ne da ya danganci shari'a, shi ne aka baka dama. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma akwai abubuwan da Allah ya hana ka dama, ba ka da daman yin wannan. Shawartanka aka yi da zaka zo duniya, ran da zaka batta shawartanka za a yi. To kana barin duniya kuma duk wani abu ya wuce ka, komai yin lahira ma ka ce turja'una ila Allah. Wai mai kenan? Ina ma akwai bambanci tsakanin tarji'una da turja'una. Ma huwa alfarq bainahuma? A ashe ma ba kai za ku komar da kai za a yi, dole dole za a komar da kai. To sa'an nan ana komawa lahira, duk wani mulki ya kare, duk wata dukiya, duk wani siyasa, duk wani tsari da ka sani duniya ya kare. To shine sai Allah ce limanil mulku yawma. Waye ke mallaka, waye ke da mulki yau? Duniya Allah ya baka mulki mallaka. Yanzu Allah ya janye duk, ba wani mai mulki sai Allah madawakin sarki. Yasa ce walillahi aqibatul umur. Karshen al'amari fa ba hannunka yake ba kai sarki, ba hannunka yake ba kai gwamna, ba hannunka ba ke ku 'yan siyasa, ku 'yan kasuwa, ku malaman makaranta, ku malaman soro, ku malaman zaure, ku malaman masallaci. Duk ƙarshen al'amari duk hannun Allah yake, sai yadda ya ga dama. Kuma lokacin ana cire ran shi kenan, dawo kawo ka za a yi lahiran, kai da kanka lahiran kai ka aka yi, to me kuma za ka iya yi? Sai yadda aka yi da kai tun daga a cikin kabari. An fahimta yadda aka fara jihadin kenan. Fa'ila imami darul hijra linara kaifa ba da al jihad wa ma hiya al ahadith allati awradaha fi kitabihi al mubarak. An san jihadi aiko? Jihadun nafs, jihadun shaitan, jihadul alfasaka wal kufar wa menene da menene. Kafin ka je ka farma kafirai da jihadi sai ka yakiwa kanka. In baka yi gaskiya cikin yakar kanka ba, kar ka taba tsammanin in ka je za ka yi wani abin kirki. Abadan. Za ka bata sunan addinin musulunci ne, za ka zubar da jinin musulmai ne. An fahimta? Yakar kanka kuma guda nawa ne? Guda uku. Na farko, ka cire girman kai, ka je ka koyi ilimi inda ake koyansa, ka iya. Sa'an nan ka yaki kanka, ka yi aiki da abin da ka koya. Sa'an nan ka yi haƙuri, ka yaki kanka, ka ilmantar da mutane. To in ka ci nasara a nan, to za ka zo ka ci nasara wajen yakan shaidan, shahawat wa shubuhat. Alaysa kazalik? To daga nan duk wanda ka fuskanta za ka ci nasara, saboda ka cika sharuɗai na jihadi. Kar a manta aljihadul bina'i. Ma huwa aljihadul bina'i? Jihadi na gina kai. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwwallahi wa aduwwakum. An fahimta? Duk abin da ke gudana a duniyar nan fa wallahi wasan kwaikwayo ake yi, da manufa ake yin su. Wani ya je yana karatu cikin manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda sun fi ƙarfin a ce musu, a nuna musu yatsa. Ya yi bincike mai zurfi ɓarnan da ake yi duniya.
Karshen bincike sai ce duk barnan da ake duniya musulmai bai cige bisa uku ba, 3% ba, 3%, sauran duk suwa suka yi. Hiroshima, Nagasaki da aka jefa musu atomic bomb, sai da aka kashe mutum miliyan nawa? Mutum miliyan nawa kuma aka tagayyara musu rayuwarsu. Hitler kaɗai mutum nawa ya kashe? Musulmai duk bai shige 3% ba na abin da suke yi. Amma duk duniya an ce su ne maɓarnata, su ne kaza, musulmai da musulunci da mai duk abin da ake nufi shine a ɓata sunan musulunci da musulmai, a rage wa musulmai. Allah ya kiyaye. Kitabul jihad, littafin jihadi. Jihadi kuma ana iya jihadi da makamai, akwai jihadi la qitala fihi. Ba an ce mata suna da jihadi da ba yaki a ciki ba, shine mai hajji da umra. Kaga an yi wani kware-kwaryen jihadi da ba yaki a ciki kuma aka ci nasara ko? Da mutanen matasan arewa suka yunkuro suka ce hey kaza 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 kaza, sai me? Sai kowa ya me? Kowa ya kasa ya lafa. Sai aka san cewa ashe ma rayuwar Najeriya ita ce arewa. Ba haka ba ne ba? To tunda matasa kun yi nuna bajinta, kowa ya ce shi arewa zai zauna ba zai je garinsu ba saboda dukiyar da, to kada ku kuskura ku yadda a zubar da jini. Kuma kun ci nasara akan yaki, kar ku yadda ku kuskura ku bar a zubar da jini ko a yi tashin hankali ko a yi kone-kone. Kada a zubar da jinin kowa, kar a ƙone koman kowa. To shine kun karasa cin nasara a cikin yaki kenan insha Allah. An fahimta? Sha'ani ne na masu 'yan siyasa da masu son duniya. Duk wanda yake ganin yana so ya tada hankali shi je kama wannan ya kashe shi, a ce an kashe musulmi a kudanci, shi ma a fara nan shikenan yaki ya tashi kenan. Ko ya je ya kashe su kansu arnan kafin yamuran suna hasadan juna. Duk wanda ya ga yamuran da ke arewa sun fi samun kuɗi da dukiya da kwanciyar hankali da jin daɗi, shi ma yana jin haushinsu. Yasa in ya tashi yana sauka garin su kashe shi za a ƙwace dukiyarsa. Shi ya san ya fi ka sanin darajar arewa. Tun muna Buhari na ba da wannan bayani. Kasuwar Sabon Gari ɗin nan da suke zaune ana yi, akwai inyamurai mai kuɗi, akwai talaka. Talaka son mai kuɗin yake yi shine da an tashi hey hey sai ya ɗauki ashana sai culla kantin sai kona, sai a ce Hausa sun zo sun kona man inyamurai. Su da kansu suna iya yi haka. Kai ma ‘ya'yan almajirai suna da ashana a jihunsu, da an ce hey hey yana jin haushinka sai ya je kunna kona ya tayar maka da hankali. To shi kenan, ina mai kenan ake ciki? Shi yasa yanzu ya tabbata cewa waɗanda suke zaune arewan suna son zaman lafiya, suna da dukiyarsu, ba sa son a taba dukiyarsu, sun ce ba su yadda da abin da ake faɗa ba. To shi kenan ai jihadi ya an yi yaƙin da babu makami a ciki kuma kuka ci nasara. Kada ku kuskura ku bar a zubar da jinin wani ko a kona ma wani dukiyarsa ko a yi tashin hankali. To shi ne nasara kenan, cikakken nasara kenan wacce take mai cikakkiyar nasara kenan. Amma har aka yi sakaci kuma aka je hayya, to shi kenan kuma an ji kunya, ba a ci nasara ba kenan. Tunda wanda ba kasan kai ke bai ce nan aka haife shi, nan dukiyarsa take, ya zama dan wurin kenan, ya zama kai da shi duk kun zama ɗaya kenan. Bai yadda da kasarsu ba, to me kuma ke nema wajen shi? Bai yadda da kasarsu ba, ba zai yadda ya koma ba. To me za ka tashi kuma ka je ka ɓata masa dukiyarsa, ka yi me? Ko ka zubar masa da jininsa? Ya yadda da cewa eh kai ɗin nan kana nan ƙasar ka ita ce kasa. An fahimta? Kitabul jihadi, babu targhib fil jihad, babin da ya zo na kwadaitarwa a cikin yin jihadi. In ayi jihadi me za a samu? Ala haddathani Yahya ibn Yahya an Malik ibn Anas an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masalul mujahidi fi sabilillahi, misalin wanda yake yakinta da addinin Allah, kamasalis sa'imil qa'imid da'im, Kaman mai azumi ne, mai kiyamin laili diman abadan, allazi la yafturu, wanda baya dainawa, min salatin wala siyamin hatta yarja, har sai wanda ya je jihadin ya dawo, ladan da zaka samu kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, takaffala Allah liman jahada fi sabilihi, Allah ya lamunce ma wanda ya yaki a cikin tada addinin Allah. La yukhrijuhu min baitihi illa al-jihad, ba wani abu ne fitar da kai gidanka ba, zaka je jihadi ne kawai tada addinin Allah. Fi sabilihi wa tasdiqu kalimatihi, da kuma gaskata kalmar Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya lamunce ma mai shi ayyudkhilahu aljannata, zai shigar da shi aljanna, aw yarudduhu ila maskanihi allazi kharaja minhu, ko in an kashe shi ya samu shahada, in kuma ya dawo gida Allah zai dawo da shi gida ma'amana la min ajrin aw ganima, tare da abin da ya samu na lada da riban yaki. In kuma an kashe shi ya samu shahada kenan. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله تعالى من فضله. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزن الله صلى الله عليه وسلم ياتي، الخيل لرجل أجر، doki da kake gani ɗin nan, ma'ana in aka ajiye shi ana neman lada ne a cikin wannan ajiyewa. Sai aka ce mutane sun kasu kashi biyu ko uku, kashi uku, wanda motarsa da menene da menene yana jiran yaushe za a je musuluntar da maguzawa, zai sa mai, zai nemi kaza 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 kaza. Wani kuma da motarsa yana kare mutuncinsa, baya son ya roki wani abu ga masa a bashi lift, baya son ya roki wani kaza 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 kaza. Roko ɗin nan ko kaka take, addinin musulunci bai yarda da shi ba. Yace shi ma alkhairi ne. Wanne ne? Wani yana da motarsa yana nuna ma musulmai girman kai da ji da kai da jayayya da musulmai, shine aka ce hasara. An fahimci wannan matsalar kafin a karanta hadisin insha Allah. Alkhailu li rajulin ajrun, doki dangane da wani abin samun lada ne. Wali rajulin sitrun, dangane da wani kuma abin rufin asiri ne. Wa ala rajulin wizrun, wani na uku shi aje wannan baki ɗaya laifi ne, sabo ne, zunubi ne. To sai aka zo za a fassara. Fa amma allazi hiya lahu ajrun, kaga wanda in ya daure dokinsa zai samu lada. Farajulun rabataha fi sabilillahi, wanda ya daure, wanda ya kawo dokin ya daure saboda yaƙin ta da addinin Allah. Fa atala laha fi marjin, shi ya tsawaita mata, ya daure ta, ya sa mata doguwar igiya saboda ta yi ta kai kawo tana ci tana kiwo. Bai daure ta inda ba, da ya daure ce sa mata igiya mai sau, tana zagayawa tana kiwo tana dawowa. Fi marjin, a wajen kiwo, aw rawdatin, fama asabat min tiyaliha, duk abin da ta samu a daurin da aka yi mata ɗin nan, ta je ta ci abinci ta dawo. Zalika min almaraji aw rawda kana lahu hasanatun, wanda ya daure ta din yana samun lada. Walau annaha qata'at tiyalaha zalika, da za ta tsinke ƙwace, ta tsinke igiyan, yaggwan igiyan da aka daure ta da shi, ta yi tsalle, ta yi gudu, ta yi tsalle sama, ta yi tsalle kasa. Fastannat sharafan aw sharafaini kana atharuha wa arwasuha hasanatin lahu. Ma'ana tsallen da take yi da alaman kwafatunta da tarosun da take fitarwa da duk abin da take fitarwa za a bashi lada. Walau annaha marrat bi naharin, da dokin dawakin za su bi wurin korama ko kogi ko wajen ruwa, fasharibat minhu, su sha, ta sha ba da niyyar wanda ya ɗaure ta ba ko yake tafiya da ita ba, ta gama ruwa tana sha ba da niyya ba, amma duk da shi Allah zai ba shi lada. Wa lam yurid an yasqiya bihi kana zalika lahu hasanatun fa hiya lahu ajrun, zai samu lada. Wa rajulun rabataha taghanniyan, Na biyu kuma shi ya ɗaura dokin, ya sayi motarsa ce don nuna wadata wa ta'affufan da kame kansa, baya son ya ce a bani lift za ni masallaci ko an taso masallaci ko makaranta ko menene, yana kame kansa. In ba motar ma zai ƙarfin hali ya tafiya ko ya je duk abin da ya danganci roko, addinin musulunci baya yaban shi. Walam yansa haqqallahi fi riqabiha, bai manta da haƙƙin Allah ba a cikin wuyan doki na yin aikin alkhairi, wala fi zuhuriha ko bayanta. Shi kenan shi da kanshi zai ce kai zo in rage ma hanya ko zo in sauke ka kaza kaza kaza. Fa hiya lidhalika sitrun, ai rufin asiri ne na Allah. Wani zaka gan shi baya so ya tsaya ya ɗauke ka a mota, ba lallai ne ka zarge shi ba fa. Wani baya son a shiga mota a ga mai ke ciki, ya ɗauko kuɗin shi a ciki, ya ɗauko abu a ciki, ya ɗauko mene ne, yaushe zai ɗauki wani ya ga abin da ke cikin mota? Baya son a ga abin da ke cikin mota. Ya fito unguwa ne, eh? Sutura kenan, eh, suturar kenan. To sai ka ga ai suna da girman kai, in sun ɗauka, in sun wuce da mota, ya su tayar ba kura, ba za su tsaya su ɗauke ka ba. To wajibi ne akan shi ya ɗauke ka? Wajibi ne akan shi? Wa rajulun rabataha fakharan, da wanda ya sayi motar ko ya ɗaura dokin saboda alfahari, wa riya'an, da riya, wa nawa'an li ahli Islami, da kiyayya da gaba da musulmai, fahiya ala zalika wizrun. To wanda duk yayi wannan laifi yake tara ma kansa. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil humuri, aka ce ya manzo Allah, to jakuna fa? Faqala lam yunzal alayya fiha shay'un, ba a saukar min da komai ba a cikin waɗannan abubuwa ba, illa hadhihi al-aya al-jami'a al-fazza, sai dai wannan aya da ta tattaro alkhairi. Wacce ce ayan? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Jami'a kenan. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن معمر الأنصاري عن عطاء بن يسار أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي ألا أخبركم بخير الناس منزلا، نباكو لاباري وندي في قوة درجة أو جن الله، رجل أخذ بأنان فرسه في سبيل الله كنكو wanda yake riƙe da ragaman dokinsa ko lizamin dokinsa, yujahidu fi sabilillahi, dan ya yaki cikin tada addinin Allah. Ala ukhbirukum bi khairin nasi manzilan ba'dahu, na faɗa muku kuma wanda ke bin wannan a daraja wajen Allah, rajulun mu'tazilun, mutumin da yake yaki ya nesaci mutane, fi gunaimatin, yana cikin dabbobinsa, ya yi gidan gona, yana ciki, yana kiwo, yana ci, yana sha a ciki, yuqimu salata, yana tsayar da sallah, wa yuti zakata, yana ba da zakka, wa ya'budu Allah, yana bautata wa Allah, la yushriku bihi shay'a, baya shirka. Ma'ana yana da buguje, ya je kan dutse da dabbobinsa da masu kiwo, ana tsayar da sallah, ana ci ciki, ana sha, ba a cuɗanya da mutane balle a yi kaza, a ga kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال قال أخبرني عبادة بن الوليد ابن عبادة ابن الصامت عن أبيه عن جده قال يتي بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة، مهم بايع da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ji da bi, fil yusri wal usri, a cikin sanyi ne ko zafi, a cikin jin daɗi ne ko rashin jin daɗi, a cikin wadata ne ko rashin wadata, ko mene, duk halin da muka samu kanmu mun mika wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal manshati wal makrahi wa alla nunazi al amra ahlahu, kuma muka yi alkawari kada mu yi jayayya, duk wanda Allah ya ɗora shi ya naɗa shi a kanmu, kada mu yi jayayya saboda kar a tada fitina. Ba abin da addinin musulunci ya fi so kamar a zauna lafiya. Wa an naqula aw naquma bil haqqi haythu ma kunna, mu faɗi gaskiya, mu tabbatar da gaskiya duk inda muka kasance. La nakhafu fillahi lawmata la'imin, Ba ma jin tsoro a cikin ta da addinin Allah, ba ma tsoron mai zargi ko mai yabo. Kowa in mai zargi za ka yi kai, in yabo za ka yi kai. Duk zargin kan Allah ya ba ka yi aikin banza, duk yabon kan Allah ya zarge ka kai aikin banza. Ba haka ba ne ba? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم قال كتب أبو عبيدة ابن الجراح إلى عمر ابن الخطاب. أبو عبيدة ابن الجراح قمنا سيدنا عمر يربط مسا يذكر له جموعا من الروم، yana faɗa masa mana kwamandan yakinsa kenan, ya ce ga mutanen Rumawa fa, ga ƙarfi, ga yawa, ga menene da menene, wa ma yutakhawafu minhum, suna barazana, ana shakkansu. Fakataba ilaihi Umar bin al-Khattab, sai Umar bin al-Khattab ya maza maza ya rubuta masa ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa innahu mahama yanzilu bi abdin mu'minin min munzil shiddatin yaj'alu Allahu ba'dahu farajan wa makhrajan. Yace duk wani tsanani daga Allah ya sauka ma mutum, bayan sa Allah zai saukar da sauƙi da sassauci da jin daɗi. Wa innahu lan yaghliba usrun yusraini, ka sani cewa ba yadda za a yi tsanani ɗaya rinjayi sauƙi biyu. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai aka ce al usri al usri ɗaya ne, yusra yusra ɗaya, daban-daban ne. Tsanani ɗaya bar zai rinjayi sauƙi biyu ba. Wa anna Allah ta'ala ya kulu fi kitabihi, ya ce ai Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah. Me Allah ce? Ya ce isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jajirce, wa rabitu, ku yi ribati, aje a kakkare addinin Allah duk inda ake shakkan kafirai kar su shigo. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku tsorci Allah, ku ji tsoron Allah, la'allakum lituflihu, dan ku tsira. Eh? Babu nahi an yusafira bil qur'ani ila ardil aduwi. Babin da ya zo na an hana ka ɗauki alqur'ani ka je kasan kafirai. Abin da yasa aka ce za mu ji abin da Imam Malik ya ce. Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi'in an Abdullah Ibn Umar annahu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusafira bil qur'ani ila ardil adu. Manzo Allah ya ce kar ka ɗauki alkur'ani ka je kasan kafirai saboda kar su samu dama su ɗauki alkur'ani su wulaƙanta. Amma za ka je ka karantar da su, ka buɗe masallaci, ka musuluntar da su, ya halatta ko bai halatta ba? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa inna ma zalika makhafata an yanalahu al-adu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.